So dama in ka lura irin wannan, zaka ga yawancin siyasar da ake yanzu, ina son mutum ne domin zai ban wani abu, ba wai ina son shi ba ne akan kaina ina ganin kamar zai min adalci akan kaina a matsayina na wanda nake ƙasan shi. Da mutane da tada hargitsi.
Bara ma misali da wani abu, yanzu su matasa da za su gane illar 'yan siyasa, abin da suke sa su. Da sun san illar abin, mutum lokaci ɗaya mutum ya samu minti 30, minti 30 ma, 15 minutes, ya samu lokaci ya zauna ya yi tunani. A cikin wannan bangar siyasa da suke, akwai wani ɗan gidan ɗan takara da ake yawo da shi?
Akan kansa. Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa Teburin Mai Shayi. Sunana Haruna Abdullahi. Ko zan iya sanin sunan malamin?
Kuna tare da Ismail Yahaya.
Ismail Yahaya, inkiya?
Inkiya ta Albani Zaria rahimahullah.
Albani Zaria.
Rahimahullah insha Allah.
Masha Allah. Canza suna kai kenan?
A'a, bai canza suna ne ba. Ka san
Sai na ga da kamar nake jin raɗe-raɗin al'umma na cewa da ka yi yaron ɗan siyasa, ka bi mutane kun ɗan irin yi tafiyar siyasan nan dai misali haka.
Eh.
A wancan lokacin kuma akwai wani suna da na ji ana kiranka da shi, ko virus ne ne ko kuma dai to.
Eh, ana ce min virus a irin yaranta haka. Ka san kowa da yanayin yarintarsa wanda zai taso ya ga wani abu irin kai za ka kana son wani abu ne na gayu ko wani abu makamancin haka.
Ok, sunan yarinta ne? To kai dai cuta kake so kenan.
To sunan dai na samo shi ne asali a secondary school. Wannan wani abu ne sirri wanda in na faɗe shi yanzu za ka yi mamakin yadda na samo sunan.
Ok, to masha Allah. So yanzu kamar yadda ake magana cewar ka yi yaron ɗan siyasa, yanzu wace shawara kake da ita ga matasa wanda suke yanzu dai, tunda kai na ga alamun kamar yanzu kai baka yin siyasar. Ko ba ka ko har yanzu kana yin ta ne?
A'a, da can ma ba siyasa ne ba.
Ok, ba siyasar kai ba?
Abin da ya sa ka kamar ina siyasa, na tsinci kaina ne a unguwar 'yan siyasa.
Eh.
Tunda a lokacin a unguwarmu muna da ɗan majalisa, muna da rep, muna da senate, duk a unguwa ɗaya, and kuma muna da former chairman.
Ok, masha Allah.
To unguwarmu unguwa ce wanda take da matasa, aƙalla matasa, in na ce ma matasa, unguwa ce dai wanda take akan hanya ko titi, kuma unguwa ce ta sarakai.
Ok.
To kaga za ka tsinci kanka ne ta ko'ina, maybe majalisar da za ka zama ko gun da za ka zama, za ka ji ana ne zance ne na siyasa.
Na siyasa, eh, ƙwarai kuwa.
To za ka taso da wannan abun har girman ka.
Eh, haka ne.
Za ka san daɗinsa, za ka san illarsa.
Haka ne wannan.
To ta yanda kake kallo na kamar yaron ɗan siyasa, amma ni ba yaron ɗan siyasa ba ne gaskiya.
To ko za mu iya sanin kana da wata shawara da za ka ba wa wayanda suke yaran 'yan siyasa, wanda suke yara a wurin 'yan siyasa?
Eh, gaskiya shawarar da zan ba yaran 'yan siyasa, wasu abubuwa da ke faruwa wanda su matasa ba su waye da shi ba, shine matasa da sun san illar da siyasa ko shuwagabanni suke cusa musu aƙida a cikin lokacin da suke nema ƙuri'arsu ko goyon bayansu, da sun gane wannan abubuwan da 'yan siyasa suke ɗaure musu gindi wajen mene irin nuna musu goyon baya kan cewa a yi su ko a ba su makamai su je su daki 'yan uwansu, su tafi bangar siyasa. Ka gane abin da nake so nuna ma? Abu ne wanda yake illatar da su, ya illatar da samartakarsu, ya illatar da tsufansu.
Na gane. Tsufansu.
Saboda mene? Ba za su amfani rayuwarsu ba.
Wannan haka yake.
Na farko za ka yi asara biyu ne. Za ka yi asarar lokacinka a duniya, za ka yi asarar lokacinka a lahira.
Wannan haka yake.
Abu na farko abin da nake cewa za ka yi asarar lokacinka a lahira, za ka yi a duniya, za ka yi asarar lokacinka a lahira.
Eh.
Na farko kanka baka zauna a duniyar ka yi wasu iyayenka abin arziki ba, ka ɓata lokacinka a gun wani ɗan siyasa ka tafi wani waje.
Abin da ya dace. A wani ɗan siyasa ba wani abu da zai baka.
To duk wanda zai tafi bangar siyasa ba da lokacin da zai samu ya yi sallah. Babu wannan lokacin. Babu wani lokaci da za ka samu time ka yi wasu ibadu cikakku. Ka ga mene? Babu babbar asara a duniya irin wannan.
Ka ga asarar lokaci ƙwarai kuwa, wannan haka yake.
Na farko a Triangulas ma suna komawa ne wata rayuwa wanda za a ba su kayan maye ne su fita daga hayyacinsu.
Su sha su yi duk abin da suke so ba tare da Eh, wannan haka yake.
Duk abin da suke so za su iya yi ba tare da saninsu ba. To abu na uku kuma, ana ɗauko su a ba su kuɗi ne, a ɗauke su a kai su nan su sari wannan su sari wannan. Hatta mutum ɗan uwanka musulmi ko cin naka yanzu za ka yi wani lokacin kana jin tausayinsa, balle ɗan uwanka musulmi ɗan adam.
Ƙwarai kuwa, ko ɓera ka ga ya mutu wani lokacin za ka ci ɓera sai ka ji tausayi.
To za ka ji tausayinsa. Amma abin zai baka mamaki yadda suke rayuwa, za ka su ba su damu abin da ake sa su kawai shi shine a gabansu. Za ga wani lokacin ma mutum yana nuna ma eh za ga yana nuna ma shi ɗan siyasan nan ya fi mai mahaifin shi.
Saboda ba hankali a jikinsu sun
Abin da nake so gane wallahi yanzu akwai wanda in ka je ka shiga social media ka suna posting ɗin ɗan siyasa, suna mishi wasu maganganu.
Saboda rashin hankali ne wannan.
Har sun fara ba saboda ka san lamarin ma ba taushi yadda.
Irin suna ɗabbaka shi. So dama in ka lura irin wannan, zaka ga yawancin siyasar da ake yanzu, ina son mutum ne domin zai ban wani abu, ba wai ina son shi ba ne akan kaina ina ganin kamar zai min adalci akan kaina a matsayina na wanda nake ƙasan shi. Ƙila in kana yin mutum, kana yin shi ne domin zai baka wani abu, amma ba wai kana yin shi ne don Allah ba.
Yes.
So sai ka fuskanta in ka ga irin wanda suke posting a Facebook, sai ga ai wane ya ci na bara, yana cin na bana, irin shi zai yi gobe, shi ya yi jiya kuma shi zai yi yau, ya yi gobe, ya yi jibi, har da na baɗin baɗaɗa. Irin kawai ana son shi ne saboda ba wai suna so ne saboda tsakani da Allah, wai suna so ne saboda zai musu wani abu, yana musu abin nan fa shikenan. Ka gane, sun ci gaba da son shi kenan.
Zai musu.
In kuma yayi ɓata wasu, ba ruwansu. Ka gane, su ba ruwansu. A kullum yana cikin daidai, baya laifi. A kullum yana cikin daidai, baya laifi. So kaga kenan irin wayanda ake ɗauka 'yan bangar siyasa suna zuwa su je su yi kashe-kashe, su yi ƙone-ƙone, su zagi uban kowa, sun manta suna da iyaye a gida, su je su kashe mutane, har kisa ana yi, na tabbata. So kaga kenan abin da suke ba daidai ba ne misali.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yana leading to faɗa, a kashe mutane da tada hargitsi.
Bari ma misali da wani abu. Yanzu su matasa da za su gane illar 'yan siyasa, abin da suke sa su. Da sun san illar abin, mutum lokaci ɗaya mutum ya samu minti 30, minti 30 ma, 15 minutes, ya samu lokaci ya zauna ya yi tunani. A cikin wannan bangar siyasa da suke, akwai wani ɗan gidan ɗan takara da ake yawo da shi?
Akan kansa. Babu.
In kai wasa, wallahi yana wata ƙasa yana karatu.
Wannan haka yake.
Ba za ka taɓa gani ba, ko a yawon kamfen ba za ka taɓa gani ba.
Wannan haka yake.
A cikin motar da ɗan takara yake hawa, ba za ka ga ɗansa ne yake ja mai mota ba, saboda ya san illar maybe side ɗin da za su je, maybe akwai abokan gaba wanda za su iya hawa kansu.
Wannan haka yake.
Kaga ba zai dai asara biyu ba.
Ba zai dai je da ɗansa ba. Saboda kar a kashe ɗansa.
Yauwa, kaga in ya je ɗansa, in ya yi asarar kansa, ya yi asarar ɗansa, ya yi asara biyu, to ba zai yarda da wannan abu ba. Kuma babban abin da nake so in nuna matasan mu, in ba za ka manta ba, akwai manyan malaman mu Sheikh Jafar Muhammad Adam and Sheikh Muhammad Awal Adam Albani Zaria rahimahullah, Allah ji kansa ya musu rahama.
Jafar Mahmud Adam. Albani Zaria. Amin ya Allah.
Mutane ne wanda suka yi gwagwarmaya wajen wayar matasa kai wajen ta'addancin da ke faruwa, bangar siyasa.
Kai akan illar illar bangar siyasa.
At long saboda ana so a nuna ma abin, suna so su wayar mutane kai saboda gwamnatin ba ta buƙatar su. Mai gwamnatin ta nuna so take ta kawar da su.
Ta kawar da su, wannan haka yake.
To an kawar da su, maganganun da suke faɗa game da siyasa gashi ne yana faruwa.
Yana dawowa har yanzu. Wannan haka ne.
To matasanmu za su gane mutane ne wanda suke wa addini hidima fa. Gwamnati ta kawar da su saboda ba a buƙatar su. Ka gane abin da nake so in nuna ma? To kai ka ɗauki akaran kanka wanda ba amfanar kowa kake ba, amfanar al'umma kake yi ba.
Ana fuskanta.
Me zai hana ba za ka ga bayan ka ba dan Allah? Ba a raba ba boko, baka da lokacin da zaka bauta wa Allah.
Gaskiya ne. Kai akan kanka ma zaka ga baka da wani lokacin da zaka bauta wa Ubangiji, tunda yau a cake kake, gobe a make kake.
Alhamdulillah.
An je da kai wannan garin an zalunci wannan, an je da kai wannan garin ka yi ihu sai wane, in ba shi ba mu ɗauran mutum. Ka je ka kashe mutum, ka manta da haƙƙin rai a kanka.
Alhamdulillah. To kuma in zaka duba da wannan abun, matasan mu sun bi sun kashe zuciyarsu. Mene sun kashe zuciyarsu?
Ba
Ganin suke daga lokacin da suka bar wajen ɗan siyasan nan, babu wani abu da za su samu a gun wani wanda wasu ɗan siyasan. Kaga sun manta da Ubangiji kenan.
sun manta da Ubangiji.
Kuma wallahi abin da zai baka mamaki, kuɗin da ake ba su bai fi 500 ba, 1,000. Don Allah a yanzu a wannan rayuwar da ake ciki, ina tunanin ko wannan indomin 500 ba za ta haɗa mu ba.
A lokacin suke kashe shi. A ba za ta haɗa ma ba.
Ba ta haɗa mu ba. Kuma wallahi midiyar da kake magana, wallahi katin wayar su suke sa.
Ba ina. Kansu.
Dukan su suke sa. Kafin su ga wani ɗan siyasa suna zuga uban gidansu ne, uban gidansu ne, kafin ya gan yana ɗaukar lokaci bai gan shi ba. Kuma abin da nake so nuna wani tallafin gwamnati, wani abu da ake samu wanda in dai har za ka gane ƙauna, ina ji da yanzu a wannan rayuwar da ake ciki, abin da in akwai wanda suke morar siyasar ba laifi ba ne. Amma mene, in za ka yi siyasar ka zama wayayye a siyasa. Ka zama kana da wani abu wanda za ka na kawowa kana amfanar gwamnatin da shi.
Wannan haka yake.
To amma su abin da suka kasa ganewa, su ba hannun dama ba hannun hagu. Kaga kenan dama bai samu lada ba, hagu bai samu lada ba.
Hagu ma bai samu.
Kaga babu kyakkyawar asara irin wannan.
Kaga babun baɗaɗa ake cewa ko?
To abin da nake so nuna ma kenan, da za su samu wani zama a ce sun haɗa wata ƙungiya ce wanda a cikin ƙungiyar, kowace ƙungiya ana son a samu haɗin kan, a samu time da za a ce wannan sun yi karatu ne ko na boko ko na addini, wanda suna kawo wani wannan ɗan siyasar ƙorafi akan lamari kaza.
Haɗin kan. Lamarin da ya faru.
Saboda 'yan siyasa su san wallahi ba su tunani, ka san da me suke amfani da su? Saboda yanzu in suka je suka same suka musu complaint ɗin kuɗi, ka san me suke ba su? A yau ya ci kai wane mahaukaci ne, rabu da yana zuwa na son miliyan, in ya ɗauko 5,000 zagin ya daina.
Shikenan magana. Shikenan.
Ina irin word word a ce nan ana adawa ana adawa kaza.
A award kaza, award kaza.
Wannan an yi a gabana. Cewa suke in takara ya zo kaza ya sun dake shi.
Irin baya musu komai.
Wallahi before zaɓe haka ya ce shi ɗan takarar ma ce wallahi ba zai yi campaign ba.
Ba zai kamfen ba.
Wallahi ba zai kamfen ba, ya ce.
Kuma bai ba.
Ni wannan shaida ne, ina zaune shi ya aiko matasan unguwar 100,000. Kawai a cikin 100,000 nan a junansu fa suna zaune. A juna kullum majalisar su kenan, za a zauna a cike da ayi waye kawai aka faɗi da faɗa. Kaza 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 kaza, ai ni ban samu kuɗin ba, waye waye, don haka ba zan yi ba. Ka gane? Ka ga da a haɗe suke, yanzu kuma kai ya rabu.
Kai ya rabu saboda
Wai sun samu 100,000 nan, wasu kuma ba su samu ba. Sai ya ƙara da wace su waye ba su samu ba a ba su. Tashin nan zan yi da safe ko yanzu waƙarsa ta damu anguwarmu. Ana ta rawa suna Ya gama da tunaninsu ne, ya san biyan buƙatar Abin da yake so nuna ma, saboda shi kowane ɗan yanzu ɗan siyasa abin da ke faruwa ya san buƙatunsu.
Ana jin waƙarsa a ya siye su. Amma wannan wani ɗan siyasa ne kuwa?
A wannan sirri ne ba zan faɗa ma ba.
Okay,
Amma in kai duba a kowane side, kowace jiha, wannan abin yana faruwa.
Eh, kuma wannan haka yake, wannan haka yake.
Yanzu wani yaron ɗan siyasa ba ka taɓa ganin su da wayar arziki ba. Ba magana ake ta media ba, ana so a ganka da waya mai kyau, ka ɗauki mutum a zahiri ka gan shi.
Ka gan shi.
To wallahi wadda ba ta wuce wayar 30,000. Wallahi in kai wasa da kansu ma suke siyan wayar, ba ma ni wannan shaida ne, da kansu suke siyan wayar.
Yanzu dai in na fuskance ka, abin da kake ƙoƙarin nusar da al'umma matasa wanda suke bangar siyasa ko kuma wanda suke yara ga 'yan siyasa shine al'amuran da kuke tafikarwa ko kuma abubuwan da kuke yi ba wai hanya ce maɓulla ba, saboda za ku ga kamar yadda ya ba da labari, kuɗi ne kawai aka ɗauka aka ba su suka dawo son shi. Kuɗi aka ɗauka aka ba su suka dawo son shi, da kuma ba sa son shi. So da Allah jama'a a ringa lura, a san me za a yi, sannan a san wa za a bi. Idan an tashi yin supporting ɗan siyasa, ka a yi supporting ɗin shi don abin da zai bayar, don kuɗin da zai baku a wannan lokacin. Saboda idan ya baku kuɗi, tamkar ya siye mutuncin ku ne, tamkar ya siye gaba ɗaya kujerar da ya hau ne. Don haka in ya hau zai yi duk abin da ya ga dama. Sannan ku lura, yin bangar siyasa ba abu ne mai kyau ba. Don Allah a ringa lura, a ringa lura, a dinga lura. A daina yin abin da zai kai ya kai da in an tashi in ka mutu za a ringa cewa ai wane wane bai yi hali mai kyau ba, wane bai yi hali mai kyau ba. So da Allah a ringa lura. Muna godiya Malam Albani, mun gode da zuwa tashar mu ta Teburin Mai Shayi. Mun gode sosai. Assalamu alaikum. Muna godiya sosai.